Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna da alheri ya kai muku Juma'a Mubarak. Buɗe iyaka da dawon da alaƙa tsakanin Nijar da Benin ya shiga kuma cikin wani duhu na dawowan Patrice Talon a bisa mulkin ƙasan Benin. A Desambar da ya huce na 2025 na ce muku Patrice Talon ba zai bar mulkin Benin ba. Sai kuka ce mana amma ai zai bari a yi zaɓe, kuma aka yi zaɓe, aka zaɓi sabon shugaban ƙasa, har muka ga wani bidiyo na Talon da ya ce shi yanzu shikenan ya ta ritaya. Amma Patrice Talon ya dawo kuma ya zamanto mutumin da ya fi kowa ƙarfi a Benin, ya ma shugaban ƙasa ƙarfi ta wata ƙofa daban. Wata ƙofa ce wannan. A jiya ranar 6 ga wannan wata na August aka zaɓi shugaban wani ofishi a Benin da suke kiran shi Sena. Sena kamar majalisi ne na dattijawa wanda zai riƙa diba al'amarin tafiyan ƙasa. Wa ya ƙirƙiro shi? Patrice Talon ya ƙirƙiro shi. A tarihin Benin ba su da wannan abun da ake kiran Sena, wai majalisin amma dattijawa. Benin Assembly gare su. Patrice Talon ya ƙirƙiro wannan abun, ya zaɓi mutum 25 wanda shi ne yake son su. A ƙarshen watan Juye, kwana kamar 6 da suka wuce, aka je aka kafa wannan Sena kin. A tsarin kundin tafiyan Benin kuma sai ya zamanto cewa shugaban Sena zai zamanto shine mutumin da ya yi ƙarfi, da ya yi muhimmanci na uku a cikin Benin bayan shugaban ƙasa, bayan mataimakiyar shugaban ƙasa, sai ya zamanto shugaban Sena. Ba wai ma shugaban assembly ba wanda suka yi ta shekara da shekaru suna da assembly, sai ya zamanto shine shugaban Sena. To jiya ranar 6 nan suka zaɓi shugaban Sena. Wane ne shugaban Sena? Majalisar shawara Patrice Talon ne aka zaɓa. Zaɓen da aka yi, cikin mamba 25, 24 duka suka zaɓi yes, babu wanda ya zaɓi no, babu wanda ya zaɓi a'a, sai takarda ɗaya cikin 25 kenan, takarda ɗaya wanda aka ce farar takarda ce kenan, ta yi shi ne bai zaɓe ba, sauran 24 duka sun ke su amince. A cikinsu akwai tsahin shugabannin ƙasa, akwai Yayi Boni, akwai tsahin mamba na assembly, akwai tsahin manyan mutane, manyan ma'aikata na ƙasar Benin. Abu ne tun Disambar na 2025, lokacin da Patrice Talon ya yi hitawan shi ta farko bayan an so a yi juyin mulki, ya yi maganan Sena. Ya ce a Benin a tafiyansu ta mulki ba su da wai wani abu, ba su da wani ofishi ko kuma wasu mutane wanda su ne suke kula da suka matsaltsalu na siyasa. Ya ce to dole ne ya kamata sai ƙirƙiro wannan abun. Kuma in ana so duka wanda yake son Benin, Patrice Talon ya ce a Disambar da ya huce, duk wanda aka ce ya zo ya bada gudunmuwan shi, dole ne ya zo ya bada. A lokacin ya ce har shi ma in an buƙaci ya zo zai zo, wai in an buƙaci ya zo. Wata 8 da ya huce ya tsara komi, ya shirya komi. A nan menene shekara 10 na Patrice Talon da matsalolin da yake da, bai yi tunanin ya ƙirƙiro wannan Sena ba. Ga wanda bai sani ba, wata shekara 10 Patrice Talon a Benin ya murƙushe duka wata ƙungiya adawan shi. Duka wanda ya tsaya ma Patrice Talon rihe shi yake a kaso, ko kuma sai dai mutumin nan ya gudu ya bar Benin. A nan menene Patrice Talon shekara 10 bai kafa wani abun ba, sai yanzu da lokacin shi ya ƙare sai ya yaudare mu na cewa shi zai kare kundin tafiya, ba zai aje takaran shi ba, ya zaɓi wanda yake so. Tunda wa shugaban ƙasan Benin yau Romuald Wadagni yaron Talon ne, shi ya tado da shi, ya bashi ministan na kuɗi, kuma shi ne ya zaɓe shi ya zamanto shi ne ɗan takaran wannan partikin shi na politik a Benin, bayan sun hana sauran 'yan adawa su aje takararsu na shugabannin ƙasa, aka zaɓi Wadagni yanzu zai riƙa yin abun da amma Patrice Talon ya ga dama ya yi. Sai yanzu muka gane da cewa Talon ya yi kamar na Togo ne, ya bar ofishin shugabanci amma dan ya mulki Benin daga wani wuri daban, shi yasa ya ƙirƙiro Sena, kamar yadda Faure Gnassingbé shi ma ya ƙirƙiro Conseil na Togo, shi ma yake mulkin shi a haka. Sai ya zamanto amma wannan a Benin Romuald Wadagni shine zai riƙa zuwa wani babban taro, wani ina ne da sauransu, duka shine ake gani. Babban matsala a nan tsakanin Benin da Niger. Mun san da cewa abun da ya hana hukumar Niger ta yarda da Benin ko a buɗe frontier ko a dawo da alaƙan kasuwanci ko a shine na cewa ba su yarda da Talon ba. To amma sai muka ga da sabon shugaban ƙasan su ya zo har ya sabka Niger, muka gani har an kafa kwamiti na Niger da na Benin, muka gani har babban tawaga ta Niger ta sabka Benin da a tantauna a gani yadda za a dawo da alaƙa kuma a buɗe frontier. To yanzu da Talon ya ƙara dawowa a bisa mulki, kan ku bari a yaudare ku a ce muku wai shine mutum na uku mai ƙarfi, a'a.
Tafiyan yau Benin wanda yake cewa a yi ko ka a yi Patrice Talon ne. Tafiyan mulkin Benin gaba ɗayan shi Patrice Talon ne, ba Wadagni ba. Wannan kamar wai an ɗan cancanza sunaye ne kawai don a yaudare ku. Kenan hukumar Nijar yanzu za ta iya ci gaba da tattaunawa da hukumar ƙasar Benin shine babban cikas. Tun da hukumar Nijar babban matsalar ta rashin yarda da Patrice Talon da ya so ya kawo mana yaƙi, kuma da ya aje sojawa a kusan iyakanmu don a kawo mana mugun abu. Yanzu Nijar ta ci gaba da tattaunawa ko kuma yardan nan ta zube, kuma wannan ziyarar ta Romuald Wadagni ga Nijar kamar kawai yaudara ne. Sai dai mun gani me zai faru a kwana biyun nan, amma tabbaci na cewa Patrice Talon bayan ya yaudari kowa, ya ce yana ma so ya ta yi ritaya ya zaman shi kaman shi kaman kowa, sai muka gani yanzu ya dawo da ƙarfi ta wata ƙofa daban. Wannan shine demokarasiyyar Afirka wanda Turawa suke so. Ka yi abun da ka ga dama a ƙasanka, kai dai kawai je ka tsara zaɓe, in ya so kuma ka ƙirƙiro wani sabon abunka, ka ci gaba da murƙushe 'yan ƙasa, ka ci gaba da mulkinka. Kawai kai dai in an ce ga kundi ka bi shi, ko kuma in an ce lokacin zaɓe ya yi ka je ka sa zaɓe. Shine abin da Turawa suke so, shine demokarasiya suke so. Babu ruwansu da abin da yake ƙasa, canjin da ƙasashen mu na suka ce ba su. Abin da yake faruwa a tafiyan Benin, ko da Sena ko babu Sena, Talon yana da ƙarfi a bisa Wadagni shugaban ƙasa. Amma abin da ya yi muhimmanci shine me zai faru a tsakanin tattaunawa tsakanin Niger da Benin na dawo da alaƙa kuma na buɗe frontier. Sai mun gani kenan. Mu dai fatan mu insha Allah mu gani alheri. Sai mu haɗu da ku kenan. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna da alheri ya kai muku. Daga Nigeria aka ce ma Tinubu ana yunwa kuma jini yana zuba. Ya ce yunwa a Nigeria tun kan a aihe shi take, kuma 'yan Nigeria sun cika yawan aihuwa. Cikin zama da Tinubu ya yi da bishop kamar manyan Kiristocin Catholic. Daga Guinea Conakry, shugaban ƙasansu General Doumbouya ya bar Guinea, ba a san zai dawo ko ba zai dawo ba. Tsakanin ƙasar Amurka da Iran, Trump ya ce ana yarjejeniya, Iran suka ce Trump mahaukaci ne. Cikin labarinmu na yau daga makwabta da duniya baki ɗaya. Nigeria, shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu Ahmad ya zamna cikin wannan satin da manya-manyan jagororin cocin Catholic, suka zamna suka tattauna abubuwa da yawa masu yawa. Zancen tsaro, Tinubu ya ce da bakin shi matsalan da ta sa Najeriya take ta wahalan tsaro wai sababinta ƙasashen IS ne. Da bakin shi ya faɗi, ya ce Burkina Faso, Mali da Niger. Ku ɗan saurara wannan juzu'in kaɗan.
You see the problem of insecurity in Mali, Burkina Faso, Niger Republic is adding more fuel to our challenges.
Burkina Faso da Mali da Niger, rashin tsaro wai a wannan ƙasashen shi yasa Nigeria suke wahala wurin tsaro. Tinubu ya manta da cewa ba dan Boko Haram wanda ta tashi daga Nigeria ta yaɗu a cikin ƙasashenmu, da yau ƙasashen nan namu nan ba mu wahala. Tinubu ya manta da cewa ba dan sojawanmu ba, musamman ma in muna maganar Niger. Tinubu ya manta da cewa ba dan sojawanmu na Niger ba wanda suke ƙetare boda su shiga Nigeria cikin daidai tsawon kilometers da ake basu su ceto 'yan ƙauyukan Nigeria daga hannun Boko Haram. Ya manta da cewa ƙoƙarin da sojawan Niger suka ma Nigeria, wai yanzu yake cewa matsalan tsaro a Nigeria akwai rashin sababinta, ɗaya daga cikin sababinta rashin tsaro a ƙasashen IS. Mu dai mun san kasawa ce daga Tinubu zancen gyara ƙasa. Bishops nan da suka yi mishi maganan yunwa, Tinubu ya ce shi maganan yunwa a Nigeria a daina mushi. Ya ce tun kafin a aihe shi ake yunwa a Nigeria. Ya ce 'yan Nigeria yawan aihuwa gare su, kuma shi Tinubu ya ce ba zai iya controlling yawan aihuwa da ake a Nigeria. Ya ce mutane suna da membership, tunda yana zama ne da Kiristoci. Ya ce mutane suna da membership a cocinsu daban-daban, su je cocinsu ta ci da su ta kula da su. Ya ce ai shi ne yasa kake zama mamba na wani coci. Cikin tsaro suka ƙara magana, akwai wani bishop da ya hito ya yi magana wanda sun je wannan taron da suka halarta. Ya ce daga sun ce ma Tinubu Najeriya jini yana zuba kenan ana yawan kisa, Tinubu ya ce wannan abun ƙarya ne. Da suka ce mishi Najeriya ana yunwa, shine ya musu magana cewa shi ba zai iya dakatar da yunwa ba. Daga maganansu su kansu da suka zauna da shi kenan sun nuna da cewa kaman Tinubu ba ruwan shi ne da Nigeria ko ya ɗan tafi ne, Allahu alam. Mu dai fatan da muke alheri da gyara ya zo ga ƙasashen mu makwabta Najeriya. To, 'yan Nigeria fa, Ku yi ta kanku, ku yi ta kanku, ku yi ta kanku. Daga Guinea Conakry, shugaban ƙasan Guinea Conakry, General Doumbouya, daga ofishin shi aka yi bayani, aka ce zai ta yi hutu a ƙasar Greece, a Turai kenan, da shi da iyalan shi, hutu na shekara da ya saba ɗauka. Abu ne normal shugaban ƙasa ya hita hutu, duk da cewa shugaban ƙasar mu kamata a ce suna hutun su Afirka, amma suna zuwa Turai. Abun wanda ba normal ba, abun wanda ya duka ya tada hankalin mutane shine na cewa kafin wannan ziyaran, Doumbouya a duka hita wanda yake, kun gani jikin shi ya zube, ya ɓace, ya rame. Ake zancen an sa mishi guba ko kuma ake zancen yana da wata rashin lafiya mai haɗari. Abun da aka yi shiru. A ranar da ofishin shi ya ce zai ta yi hutu, sai hafsashin rundunar sojawan ƙasan Guinea Conakry ya hito da hiɗabi mai muhimmanci. Ya ce sojawan Guinea suna ƙara tabbatar da goyon bayansu ga shugaban ƙasa, suna ƙara tabbatar da goyon bayansu ga gyare-gyare da shugaba yake yi na sake ginin ƙasansu, kuma suka kira 'yan Guinea na cewa su guji wai sauraron wasu jita-jita daga wurare daban-daban. A jiya da dare ranar 4 kuma ga wannan wata na August, sai muka gani daga ƙasar Guinea an ɗora wani babban soji, aka ce shi ne zai tafi da al'amuran ƙasa, ba juyin mulki ba ne aka yi, wai a takardance ne suka ce wannan sojin shi zai tafi da al'amarin ƙasa na wanda shugaban ƙasa ya kamata ya har dawowan shugaban ƙasa. Abun mamaki, shugaban ƙasa ya tafi hutu, amma ku kuma kun zo kun ɗauki duka wannan matakan. Mutane da yawa suke maganan cewa ko Doumbouya yana cikin wata rashin lafiya ce mai haɗari wanda da wuya ya ci gaba da mulki, a sababin ma da ya sa zuwan shi Greece kin ya yi rashin lafiya ne ya ce ana zancen akwai wani jirgi da ya tashi daga Faransa ya sauka Guinea ya tafi Greece kin, inda jirgin shugaban ƙasan Guinea ya sauka. Sannan kuma wannan jirgin da ya taso daga Faransa ya tashi daga Guinea ya shiga ƙasa da ake kiranta Chypre da Faransa, Cyprus da Turanci. A wannan wurin inda suka ce akwai babban wurin sojawa da manyan likitoci na soji, ta yi wai an kai Doumbouya magani ne. Allahu alam abun da yake faruwa a Doumbouya. Akwai amma wani abu cikin duhu wanda insha Allah kwanaki za su nuna mana, tun da lokaci shi yake bayyana komi. Iran da Amurka. Shugaban ƙasar Amurka kwana biyu nan ya ya ce suna tattaunawa tsakanin shi da kuma ƙasar Iran, kuma za su samu ma yarjejeniya da a buɗe Hormuz da a daina buge-buge a ƙasashen Larabawa da sauransu. Iran daga wajensu, daga ofishin jakadancinsu da yawa da kuma ofishin shi na yaɗa labarai, suka ce Trump mahaukaci ne. Suka ce Trump shi da kanshi yake tattaunawa ba da 'yan Iran ba. 'Yan Iran suka ce cikin rashin riƙe alƙawalin da suka gani daga Trump da Netanyahu, su yanzu sun ƙare, ai kawai ta bama-bumai har wanda ya gaji ya kasa. Amma su suka ce zancen su zamna su yi yarjejeniya da Amurka ko da Trump ko kuma da wasu ma'aikatan shi, suka ce wani abun ba za su koma ba. Muke fatan mu ga shi ma wannan ƙarshen yaƙi. Ƙarshen labarinmu na yau kenan, insha Allah sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya kawo mana ci gaba da zaman hankali da shugabanni masu kula da 'yan ƙasansu kamar shugabanni namu na IS. Allah ya kama. Assalamu alaikum warahmatullah. Ɗan uwa, da fatan kuna da alheri ya kai muku. Coldef, ofishi mai kula da amsar kuɗin ƙasa ga azzalumai ɓarayin ƙasa, ya kai ma General Tchiani ziyara. Kuma a rahoto daga firizidankin Coldef da kanshi ya ce a cikin wata 11 zuwa shekara guda, wata 12, sun sami miliyar 12 kuɗi zalla, banda wai wasu abubuwa da suka amshe. Daga kuma HCN, Haut Conseil des Nigériens à l'extérieur, wanda aka kafa ofishi na 'yan Nijar da suke ƙasashen waje, sun kai ma Prime Minister Ali Lamine Zeine ziyara, sannan kuma sun kai ma President na CCR ziyara da kula da yara da General Salifou Mody tare da rakiyan General Salo Barmu suka je suka zamna da ƙananan yara wanda aka je su ma su gani aikin soji da ƙoƙari da ake da sauran labarun ƙasar mu Nijar. Carte biometric, carte na ƙashi na AES na zamani a Maraɗi ana na ana cikin yi. Tunatarwa ne ga duka 'yan Maraɗi, ku ruga da gudu ku je ko Commissariat Central ko kuma Commissariat ta Marché Central ta babban kasuwa ko kuma commissariat guda uku na arrondissement, premier arrondissement, deuxième arrondissement, troisième arrondissement, takardunku, takardar aihuwa, takardar nationalité, certificate na wurin zama, sannan kuma da hotuna guda huɗu da diplôme ko kuma wata takarda wanda take nuna aikinka idan kana yi. Abu ne wanda wajibi ne mu duka mu tashi mu yi, kuma kafin mu gani a sauran jihohi daban gaba ɗaya.
'Yan Maraɗi, da Allah kowa ya je ya yi carte kin shi biometric ta zamani. Dan yin carte na zamani tsaro ne ga ƙasa kuma kariya ne ga kai kanka mutum. Kar ka zarganiyanka a cikin gari, a cikin ƙasa ko kuma zuwa ma wasu ƙasashe makwabta ba tare da matsala ba. Daga Koldef mun gani na cewa sun kai ma General Tchiani ziyara, sun bayyana mishi aiki da suka yi musamman ma na wannan shekara. A hutawan da suka yi, Firizidankin Koldef ya ce a wata 12 nan kaɗai sun tattara kusan miliyar 12 na sefa, kuɗi cash, banda kaddara wanda suka amshe. A shekara da ta huce, lokacin da suka kai ma General Tchiani suka yi mishi bayani, a wannan lokacin sun ce sun amshe miliyar 63, yanzu ana zancen kuɗin sun kai miliyar 74. Abu ne na ƙoƙari, duk da cewa da 'yan ƙasa muna fatan mu gani su wane ne wa'annan ɓarayin ƙasan wanda suka saci kuɗin ƙasar mu suka ɓoye, tun da yana da kyau ɗan ƙasa ya san wane ne ya saci musu kuɗi. General Tchiani ya ce mantuwan tarihi mugun abu ce, kuma sanin abin da ya wuce shi yake sa mu gyara gaba. Fatan da muke, Koldef ta hiddo mana list, a ce yau daga Mara a amshi miliyan 100, daga wani a amshi miliyan kaza, tunda a hakan zai sa 'yan ƙasa gobe su nisanci duka wa'innan mutanen. Dan a gaba duka 'yan ƙasa ko kuma manyan mutane masu ɗaukan ma'aikata aiki, ko kuma in an dawo ana yin wani zaɓe ko ma na menene, 'yan ƙasa su san da cewa wane ɓarawon ƙasa ne, azzalumi ne. Fatan da muke ga Koldef kenan, a bayyana ma 'yan ƙasa list cikin mutanen da suka yi mana sace-sace. Amma kuma sai mu jinjina na ƙoƙarin da suke yi na cewa gashi nan suna amsa arzikin ƙasa ga mutanen da suka sace. Muke fatan insha Allah kuɗaɗen nan ko ƙaddarorin nan da ake amshewa a sa su a wurin da ya kamata don ƙasa ta amfana da shi. Idan mun yi zancen HCNA, Haut Conseil des Nigériens de l'Extérieur, bayan mun gani an yi babban taro na 'yan Nijar da suke ƙasashen waje, sun zo Niamey, an yi taro, an tattauna kwana 2, kuma muka gani aka zamna aka kafa ofishi biro na wannan Haut Conseil. Sai muka gani masha Allah sun zamna da ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangare, kuma yanzu muka gani sun je sun kai ma Prime Minister Ali Lamine Zeine ziyara, ya bayyana musu tafiyan ƙasa kuma menene tunanin da ƙasa take yi, kuma ma abun da ƙasa take so daga 'yan Nijar na ƙasashen waje, musamman ma na cewa 'yan ƙasa su kare mutuncin ƙasa a waje, 'yan ƙasa su kula da karatu na ɗiyansu. Ni na san abin da nake muku magana idan mun ce 'yan Nijar da kuke ƙasashen waje, ku kula da ba ɗiyanku karatu mai kyau na kirki. Yaron da za ku haifa a ƙasashen waje ko a ina ne, idan ya girma ba shi da karatu, ba shi da ilimin kirki, kun cuce shi, kun zalunce shi. Yaro zai girma a ƙasan da yake ba zai amfanar da ita ba, shi kanshi ba zai samu ya yi wani aikin kirki ba, sai aikin wahala ko kuma ya shiga délinquance, shaye-shaye da sace-sace. Sannan kuma in Nijar kin kuka maido shi haka, ba shi da karatu, ba shi da ilimi, ƙasa ya zo shi baƙonta ne, bai san komi ba, kenan ta ya ne zai rayu? Kun ɓata ma yaro rayuwa. Abu ne mai matuƙar muhimmanci da Prime Minister ya yi ma mutanen 'yan Nijar mu duka na cewa in mun aihu a ƙasashen waje, ɗiyanmu suka girma lokacin karatu, mu sa su lakwal, mu ba su ilimi mai amfani. Abu ne wanda na ceton yaro, wai ba wani bariki ba ne muke ma yaro, haƙƙin shi ne akan uwaye. Na biyu shine Prime Minister ya yi ma Haut Conseil maganan su zo su riƙa bunƙasa arziki a cikin ƙasa, abu mai mahimmanci wanda ƙasar mu take buƙata. Masha Allah, gaskiya diaspora mu na Nijar a ƙasashen waje muna da yawa, ko ƙasashen Afirka ko Asia ko Europe kin, muna da mutane wanda alhamdulillah suna da abun hannunsu, wanda in sun zo sun kama a Nijar, insha Allah arziki zai bunƙasa, su kansu su ƙara arziki kuma su kama ma 'yan uwansu su samu wani abu, musamman ma matasa, abin da zai rage ma matasa zuwa wasu ƙasashen waje wahala da neman abinci. Sannan kuma muke kira wannan sabon biro na Haut Conseil da aka yi, ku yi ƙoƙari duk yanda ake, tunda hukuma ga ta yanzu tana sauraron diaspora, ku yi ƙoƙari duk yanda ake a tabbatar da cewa duka wasu alƙawali ko kuma wasu decision ko kuma wasu plan da kuke da za a yi aiki da shi. Haut Conseil suka ce suna so su yi aiki da competence, mutane masu ilimi 'yan Nijar da suke ƙasashen waje. To muke fatan sabon biron wannan daga president kin ko kuma sauran member kin za ku samu hanyoyi ku riƙa tattaro duka wata competence, duka wasu masu ilimi na kowane fanni daga ƙasashen waje don su riƙa amfana Nijar. Ba dole sai da sun dawo ba, akwai wanda daga nesan suna iya amfanan ƙasar Nijar. To muke fatan Haut Conseil za su ɗauki wannan abu, mu fara ganin mu ma na cewa diaspora mu a gaskiyance, a zahirance, duk da cewa ana ƙoƙari sosai, amma diaspora mu ta Nijar ta ƙasashen waje Ta kama cikin refondation, cikin sake ginin ƙasarmu Nijar, insha Allah. Kuma da fatan zan mu ga an yi ma plateforme numérique na Haut Conseil, musamman ma ko Facebook ko YouTube kin ko kuma TikTok kin, ya zamanto akwai page numérique ta Haut Conseil don sauƙin tawasuli kuma da yaɗa labaran aikin Haut Conseil a duka ƙasashe daban-daban. A haka muke fatan mu ci gaba da ganin mu'amala mai kyau tsakanin hukumar Nijar da 'yan Nijar da suke ƙasashen waje, insha Allah. Idan mun je maganan kula da yara, General Salifou Mody tare da rakiyar chef d'état-major kinmu na Nijar da sauran manyan sojawa sun kai ma yara wanda suna nan suna camp, suna zama a wurin sojawa don su Niamey, kusan yara 305 ko 307 aka ɗauka daga shekara 8 zuwa 15 don su gani aikin soji, don su gani ƙoƙarin da soji suke, soji da police da duka garde da duka porteur kinmu, don yaran nan su gani, don yaran nan su koyi mu'amala da juna don kare ƙasa, don yaran nan su koyi jimurcewa, don yaran nan su koyi san ƙasa, don yaran nan su buɗe idonsu na cewa yanzu dai kam Nijar kinmu an tashi ne, ana so kowa ya ba da himma don a gyara. General Salifou Mody, don ya ƙara ma yaran nan ƙarfin gwiwa, ya tahi da shi da Salo Bormi da sauran manyan sojawa suka zamna suka ci abinci tare da wa'annan yaran. Babu wai wani protocol, babu wani abu, sun zamna tsakaninsu su da ɗiyansu. Abu da ya burge ni a nan, dukkanmu mun san General Salo Barmu, da wuya kuke ga yana dariya, personnalitin shi ne wai ba don wani abu ba. Amma ku diba ku gani wannan hoton. General Salo Barmu, yaran nan sun kawo mishi wani hoto ne da suka yi mishi, dessin ne suka yi suka bashi. Ku diba, yana murmushi. Amfanin wannan abun ba daga yaran kaɗai ba, su kansu manyan generolinmu, abu ne mai kyau su je su zamna da yara, tunda duk ƙarfinka, duk abunka, duk girmanka, idan ka zamna da yara, wallahi kana ɗaukan darasi da yawa na rayuwa. Wani abu ne wanda ya kamata mu jinjina ma sojawa mu, mu jinjina ma ƙungiyar matan sojawa wanda ita ce take organizing wannan abun. Da fatan kuma mu gani a cikin duka région na Niger. Kullum kira muke, ba harkan abu a Niamey kaɗai ba, mu gani ana yin wannan abun ko kuma har ka tattaro yara duka daga région na Niger don su ma su amfana, insha Allah. Daga ƙarshe sai ziyarce-ziyarce da ministocinmu suke yi a cikin gida. Minista ta ilimi da karatu ta tahi Zinder, ta tahi Tawa. Ministan na kasuwanci Abdullahi Saidu ya tahi ya diba wurin yin siminti na Malbaza da wurare inda ake yin ƙarfe. Mun gani ita ma daga wajenta Madam Racky Djermakoye, Président kin Fonds de Solidarité, ta tahi Zinder, ta ƙara zamnawa da mutane don ta bayyana musu aikin Fonds de Solidarité da suke yi. Kuma har ma muka gani ta ziyarci wuri wanda shekaran da ta wuce General Tchiani aka yi sallan shibka, sallan Turwa'ud, itace da aka shibka nan. Wani nukta da muke kira na cewa a kula da shibkokin da ake, dan Allah, tunda a yi su a ba su, mutuwa za su yi kenan, an yi ba a yi ba an kashe kuɗi. To muke fata insha Allah a ko ina a kula da su su girma dan Nijar mu yaƙi sécheresse da ƙura da zahi da ya dame mu a cikin ƙasar mu Nijar. Ƙarshen labarin mu na yau kenan, insha Allah sai mu haɗu da ku. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna da alheri ya kai muku. Tarihi. General Tchiani ba kamar shugabanni ba da muka saba. Kullum a kowane lokaci in zai yi magana ko da wani yare ne, kafin ya shiga cikin maudu'i sai ya tuna mana da tarihin ƙasarmu ko kuma wasu abubuwa da suka faru. Menene amfanin tarihi a ci gaban ƙasa ko kuma a kare ƙasa? Kahin in ba ku wannan amsan, yau ina tambaye ku a Afirka, kahin mu je nesa, wasu ƙasashe ne za ku ce sun girku, ba wai sun yi arziki ba, ƙasa ta girku wanda faɗuwanta sai Allah? Kun ce mana Egypt, kun ce mana Algeria ko? To tarihi ya sa suka yi wannan abun. Ƙasashen duniya, China, ƙasar Amurka da su ƙasashen Turan, ya ne tarihi ya kama musu? Ya ne tarihi ya kama ma ƙasar Iran yau? Ƙasan da batta da makamashin nukiliya, ƙasa wanda ana ganin ta ma ƙasa ce, ga dai ta nan ga kamar ta cikin shekara 47 da takunkumi, tana yaƙi da ƙasashe biyu da suka yi kowane ƙarfin sojawa. Tarihi. Egypt da farko zan mu ɗauka. Wanda suka je Egypt ko kuma wanda muka kalli Egypt kuma a lokacin da ban san in yanzu an canza a karatun mu na Niger ba, a cinquième sai an karanta mana les pharaons. Duk in ka je Misira sai ka ji suna kiran kansu Alfara'ana. Sunan duka équipe su na sport da suke yi, musamman ma na ƙwallo, sunan shi Alfara'ana. Suna kiran kansu jikokin Fir'auna, duk da cewa sun san mugun abin da Fir'auna ya yi, amma suna maganan alaƙan jini da dogon tarihi. Suka ce tarihin shekara 7,000 suke da, wanda a yau Egypt ba su da wani arzikin kirki a ma'adani ko kuma wani abu, amma da tourism, don sun riƙe tarihinsu, mutane daga duka faɗin duniya suke zuwa Egypt. Kuma tourism, a je kawai a kalli tarihin Egypt. Tarihin Egypt fa, za ku je ne musée ku kalli wasu duwatsu guma kuma su ce kakanninsu ko kuma wasu tsahin sarakunansu, sai kuma gawawwaki, sai duwatsu su pyramid, tsahin ginuwa. Wanda Afirka akwai ƙasashe da suna da pyramid, Sudan har Niger aka ce muna da pyramid, amma da ke mu tarihin mu mun manta, su sun riƙe tarihi. A yau duka duniya ana magana pyramid kin Egypt. Egypt 'yan watanni da suka wuce suka buɗe babban wurin kallon duwatsu, gumakai da wasu matattun mutane da wasu kuma mask haka na zinariya, suka ce na sarakansu ne, wanda suka sa dala miliyar 1, miliyan dubu so dubu na dola. Sai da aka yi shekara 20 ana gina wannan babban musée kin, wanda yanzu mutane daga duniya suna zuwa suna kallo tarihi. A yau Egypt a soji ta tsaya ta yi garkuwa wanda babu wata ƙasa a kusanta, ko a Afirka ko makwabciyanta Isra'ilan ko kuma wasu ƙasashen Larabawa, babu masu ma Egypt barazana. Egypt ja take har da ƙasashe na Amurka. Idan mun je kuma wajen Algeria a Afirka, ita ma Algeria taken da suke ma kansu ƙasan miliyon shahid, ƙasa wanda mutum miliyan 1 wai suka mutu don kare ƙasa. Suna alaƙantar da wannan abu na yaƙi da suka yi na samun 'yancin kai tsakaninsu da ƙasar Faransa. Har yau ba su manta shi, suna karanta ma yaransu wannan tarihi. Ƙasar Amurka a wannan shekaran suka yi bukin cikon shekara 250 da girkuwan United States, ƙasar Amurka ta zamani, shekara 250 kawai. Amma ku dibi yau Amurka ita take control kin duniya gaba ɗayanta. Don su riƙe wannan tarihin tun da suka je suke riƙe tarihi, suke addaban mutane, kuma suka yi ƙarfi. Kuma duk ƙasan da suka ga a tarihi tana da ƙarfi, sai su nemi su yaƙe ta. Sai mu faɗa yau abin da suke ma ƙasar Iran. Iran a wannan yaƙin da ake, maidawan da suke ma ƙasar Amurka da Isra'ila na yaƙin soji shine na cewa Iran suka ce su suna da tarihin shekara 3000 da zamansu a wannan wurin. Suka ce su sun yi gwagwarmaya, wai yaƙi ba yau suka fara ba, duk ƙarfin Amurka da Isra'ila. Ga 'yan Iran su ganin su suke wai Amurka ce da Isra'ila ƙaramar ƙasa da bata tarihi, wai su ba za su yarda ba a kada su. Abun da ya sa yau Iran ga ta nan ta tsaya tana yaƙin duka manyan ƙasashe. China, mun san da cewa China ta wahala. In ka koma wasu shekara 30, 40, China bata da ƙarfin da take da yau. China akwai lokacin da Japan sai da ta zo ta yi mata mulkin mallaka, idan ba ku sani ba. Amma suka kare, suka dawo, suka kama da aiki, sannan kuma suka koya ma ɗiyansu na cewa duka duniya maƙiyansu ne, dole sai sun tashi sun kama da aiki don su ma kam su zamanto cewa suna bisan duniya. A yau China, Japan ta yi kaɗan ta yi mata barazana. A yau ƙasar Amurka da lallaɓa take yi ma ƙasar China, ƙasashen Turai ba a ma magana. Idan mun tafi ƙasashen Turai, ƙasashe ne wanda tarihinsu su sai suka je suka yaƙe mu. Suka yaƙi wai ba Afirka kaɗai ba, America Latin da Asia, ƙasashen Turai, Europe duka sun shiga, sun yi kisa, sun saci kuɗi, sun ɗauki bayu, sun yi abin da suka ga dama. Amma sai suka rubuta ma duka wa'innan ƙasashen tarihi. A Afirka tarihin Turawa ne muke karantawa, wanda ya ɗaga baturen da ya zo ya yi mana mulkin mallaka, ya kashe mana kakanninmu, kuma ya maida kakanninmu da suka ce za su kare ƙasa, ya maida su su ne mutane da ba na kirki ba, a lokacin wa'innan jarumanmu ne, amma tarihin da Turawa suka rubuta suka ɓata mana haka. To General Tchiani da ya dame mu haka ne, ko ganin ku ya dame mu ne da tarihi, ba damu ba ne. General Tchiani dan mahimmancin tarihi ne, dan idan ka manta tarihinka ta ƙare ma. Daga ka manta tarihi, musamman na maƙiyinka wanda ya zo ya maka kisan gilla, daga ka manta wannan tarihin, gobe dawo maka zai yi. Kenan ɗiyansu za su dawo su ci gaba da yi mana mulkin mallaka da yaudaranmu. Dukkan ƙasashe wanda suka riƙe tarihinsu, kotan tarihin maƙiya surtout ba su barin shi. Yau Egypt duka tarihinsu kullum su suna ganin ƙasashe da suka zo musu suka yaƙe su nan Maƙiyansu ne, kuma har shekaru masu zuwa za a riƙa koya ma ga maƙiyansu nan. Algeria, tarihin da suka yi da Faransa na cewa Faransa ta zo ta musu mulkin mallaka, mutum miliyan 1 suka mutu don su kare kansu daga Faransa, har gobe har banda gobe suna koya ma ɗiyansu. Iran har gobe har banda gobe tana koya ma ɗiyanta na cewa su shekara 3000 suka yi, sun yi duka wa'innan ƙasashen Larabawa da suke kusa, kuma sun yi ƙasashen Amurka tarihi, a haka ba za su bari su faɗi ba. Ƙasar China haka, Rasha da Soviet su ma haka. Mu kuma a Afirka, idan muka manta tarihinmu, kuma an mantar da mu, tunda karatunmu duka ba a karanta mana tarihinmu na kanmu, sai yanzu ne da muka ga General Tchiani ya yi tsaye tsayin daka ya tuna mana da mu san tarihinmu. Mu san tarihin, 'yan uwa, mu riƙe tarihinmu, tunda kaman abin da General Tchiani ya ce jiya, tuna baya, sanin tarihin baya shi yake sawa ka kama ka gina gaba. To mu kama tarihi insha Allah. Kuma a yau a Nijar dai magana da muke, General Tchiani ya kafa kwamiti wanda suna nan suna shirya duka karatun tarihi da za a riƙa yi a makarantunmu daga wanda suna nan suna shirya duka karatun tarihi da za a riƙa yi a makarantunmu daga makarantar yara, daga wasu littattafai zai zamanto tarihi ne na Niger wanda 'yan Niger ne suka rubuta wannan tarihin. Nan da ba da jimawa ba za a fara koya wani abun a cikin duka makarantunmu. Tarihi shine yake kama mana mu ci gaba. Duk inda kuka ga a gaba in General Tchiani ya fara magana, idan ya fara magana cikin tarihi, 'yan uwa, to mu tsaya mu nutsu mu saurara, abu ne mai amfani, tunda wannan shine gaskiyan samun 'yancin kai, kuma wannan shine abun da zai sa mu san maƙiyanmu don kan mu manta, don kar su dawo gobe su yaudare mu. Sai mu haɗu da ku insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Niger, matasa 500, ba biyar ba, ba 50 ba, matasa 500 za su tafi Algeria ƙarin ilimi. Kowane ɗan Niger yana da haƙƙi ya je ya aje takardun shi. A ina ne za ku aje takardun ku? Yaushe za ku aje takardun ku? Amma wani fanni ne na aiki, wani domain ne za ku tafi Algeria? Shine zan muku dalla-dallan. Daga ofishin ministan aiki, Madam Aissata Abdullahi Tondi, ta hiddo bayani jiya jiya na ranar 31 ga wannan watan, ta rubuta ta ce cikin shirye-shirye kuma cikin ƙara ƙarfin alaƙa tsakanin ƙasar Niger da Algeria, wanda ta ƙara gyaruwa tun zuwan General Tchiani a ƙasar Algeria, ya ce kuma cikin program don a ƙara ƙarfafa ilimin ma'aikata, kuma a ya zamanto cewa iya aiki a Niger an bunƙasa shi, shine ƙasar Algeria ta yarda ta kama ma matasa 500 a cikin Niger, matasa 500 a cikin Niger a fanni daban-daban wanda za su tai su ƙara ilimi wanda Niger take buƙata. Madam la Minister Aissata Tondi ta ce ta ba duka ANP ta région daban-daban da matasa, ku je ku tambaya shuruɗan da ake buƙata, takardun da ake buƙata don ku je ku aje takardunku. Ba sai a Niamey kaɗai ba, a cikin duka région daban-daban ku je bureau na ANP, matasa gare ku. Anan shine kenan Madam Aissata, minister ta aiki, ta ce tana kiran kenan duka matasa don su gaggauta su tahi su tambayi cikakken bayani ga ANP ta région kinsu. To a wani fanni ne za a ɗauki matasan nan 500, wani fanni daban-daban? Shine ga list kin. Fannin soudure na pipeline, soudure na pipeline za a ɗauki maza 61. Plombier, kun san plombier kenan, aikin ruwa da sauransu, za a ɗauki maza 37, mata 9. Fannin électricité bâtiment, électricité kin gidaje, za a ɗauki mata guda shidda. Fannin installation solaire, programme na solaire, za a ɗauki maza 33. Froid, harkan climatiseur da gyaran frigo da sauransu kenan, maza 44. Tourisme, maza shidda. Tourisme fa ana buƙatar 'yan mata, Madame la Ministre. Tourisme maza shidda, to muna fatan za a ƙara mata a wannan abun. Pâtisserie maza 36. Construction métallique maza guda 14. Forage da mine maza guda takwas. Agriculture, noma da kiwo, maza 54. Transformation agroalimentaire, sarrafa kayan abinci, idan an yi noma a sarrafa shi a maida wani abu, mata zalla za a ɗauka a nan, 34. Restauration, kula da restauration, an ba su haƙƙinsu, ga su nan, mata 48. Cosmetic, aiki fannin mata ne kenan, kwalliya da sauransu, mata 25. Pêche et aquaculturel, noman kifaye, Ko kuma duka abubuwan da yake da alaƙa da kamun kifaye, maza guda 14. Mécanique réparatoire auto, gyaran motoci kenan ko, shine maza guda 18. Maintenance informatique, yan informatique engineer kuma ba ku ba, maza 14. Mechatronic, ni Faransa nan wahala gare, menene mechatronic? Da Allah ku rubuta a cikin commentaire. Staffeur en BTP, ku rubuta mana a cikin commentaire. Hotelier, masu aiki cikin otal kenan, za a ɗauki mata guda takwas. Jumallan kenan matasan da za su tafi Algeria ƙarin ilimi a fanni daban-daban, matashi da matashiya 500. Duka wanda yake intéressé, duka wanda yake so ya ƙara ilimi, ko kuna aiki ko ba ku aiki, matasa ku ruga da gudu ofishinku na ANP don ku tambayi dosiyan da ya kamata. Kiran da muke a nan, ma'aikatan ANPE, don Allah da Annabi ku yi adalci. Tunda yanzu a nan matsalan da take faruwa, akwai wanda su har yanzu ma'aikatan ANPE yanzu su ganin su opportunity ce, sun samu dama su ga akwai ɗan wani makwabcin su, akwai wani bawan Allah wanda yana son samun aiki, akwai wani abu, bari su amshi wata jika 50, wata jika 100, wata jika 200 daga hannun shi, dosiyan shi ya huce. Dan Allah mu daina wannan abu. Matasa in sun je sun aje dosiyan su, a yi aiki da wanda dosiyan su ya cika da wanda suka zo da wuri, a yi aiki fi sabilillahi dan ƙasar mu ta huce. Ba a je a raka dogon hannu ba, sai ka san wani matashi ya je ya aje dosiyan shi kai in yore, kuma wani ya zo daga bayan shi kai accepte. Mu ne muke kiran ma'aikata, dan Allah a yi adalci. Hukuma tana matuƙar ƙoƙarinta tun da General Tchiani ya dawo daga Algeria. Mun gani ministrori shiga da hita suke Algeria, kuma musamman ma Madam Tundi, gaskiya dai kam tun da ta yi ƙarshen ziyaranta Algeria, mun gani ƙoƙari da take dan ta gyara ministarkinta kuma dan a kula da ma'aikata su kuma a gyara experience kin ma'aikatan mu. Muke jinjina ma minister, kuma muke kiran ma'aikata dan Allah a yi adalci, ko muke kiran ma'aikata masu son ƙasa, masu son aiki, ku ruga da gudu, ga opportunity nan ta zo muku har gida. Matashi 370, matashiya 130, ku 500, ku je insha Allah kenan don mu ƙaru da ku a ƙasar mu Nijar. Sai mun dawo muku da sauran ƙarin labarai. Allah ya kama mana insha Allah.
To wannan kenan. A kafin mu yi sallama da ku, bari mu ɗan leƙa Gabas ta Tsakiya mu ga abin da ake fafatawa can Gabas ta Tsakiya ɗin, ko da ɗan kaɗan ne. Idan muka leƙa shafin Ali Suwaga, za mu ga ya ce rahoto: Amurka ta yi asarar jiragen yaƙi marasa matuƙa guda 45 a fafatawanta da Iran. Rahotanni sun ce rundunar sojin Amurka ta yi asarar aƙalla jiragen sama marasa matuƙa MQ-9 Reaper guda 45 a lokacin yaƙin da ta yi da Iran. Wannan adadi ya kai kusan kashi 25 cikin ɗari na jiragen irin wannan da Amurka ke da su. Jaridar The Wall Street Journal ta rawaito hakan ne bisa bayanan wasu jami'an Amurka da suka san abin da ke faruwa. Jirgin MQ-9 Reaper na daga cikin manyan jiragen Amurka da ke amfani da su wajen leƙen asiri, sa ido da kuma kai hare-hare da aka shirya. Rahoton ya ce farashin jirgi guda na iya kasancewa tsakanin dala miliyan 30 zuwa dala miliyan 50, gwargwadon kayan leƙen asiri da makaman da aka sanya masa. Saboda haka, asarar jirage 45 na iya nufin Amurka ta yi asarar sama da dala biliyan 1.3 daga kuɗaɗen masu biyan haraji, idan aka yi la'akari da tsarin jiragen marasa matuƙin kawai. An ce an yi amfani da wannan jirage sosai a yankin.
Mashigar Hormuz. Sai dai saboda ba su da sauri, wato ba su da saurin gudu sosai, kuma ana gudanar da wasu ayyukansu a ƙananan tsawo, wato ana gudanar da ayyukansu a ƙananan tsawo, hakan na iya sa su zama masu sauƙin fuskantar hare-hare daga sojin Iran da kuma ƙungiyoyin ƙawancen Resistance, wato a Yemen da ke Iraki. Wani jami'in Amurka na huɗu, wanda shi ma ya yi magana ba tare da bayyana sunansa ba, ya bayyana cewa ba dukkan jiragen da aka rasa aka harbo su ba. Ya ce wasu daga cikinsu sun faɗi ne bayan ma'aikatan da ke sarrafa su sun rasa hanyar sadarwa da jiragen. Rahoton Ahmad Ɗan Jarida, kamar yadda muke gani daga shafin Ali Suwaga. Har ila a cikin jaridan wato GF Hausa, su kuma sun ruwaito cewa dutsen mai, wato dutsen mai aman wuta na Mount Etna ya ci gaba da fashewa a Italiya. Dutsen mai aman wuta na Mount Etna da ke tsibirin Sicily na ƙasar Italiya ya sake ci gaba da fitar da toka da zazzafan lawa, lamarin da ya ɗauki hankalin jama'a da masu yawon buɗe ido. Fashewar ta kuma haifar da cikas ga zirga-zirgar jiragen sama a yankin, yayin da hukumomi ke ci gaba da sanya ido kan halin da dutsen ke ciki. Duk da haɗarin da ke tattare da fashewar, lamarin ya zama abin kallo daga masu yawon buɗe ido da ke son ganin ɗaya daga cikin fitattun tsaunukan aman wuta na ƙasashen Turawa. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa da ɗumi-ɗumi, jirgin yaƙin Amurka ya yi hatsari a Texas, soji biyu sun rasa rawukansu. Wani jirgin saman yaƙi ƙirar AH-64 Apache na rundunar sojin Amurka ya yi mummunan hatsari a kusa da Salado, jihar Texas, inda sojoji biyu da ke cikin jirgin suka rasa rawukansu. Rahotanni sun tabbatar da cewa jirgin yana da alaƙa da sansanin sojin Fort Hood. Hatsarin ya faru ne a ranar Laraba, 12 ga watan Agustan shekara ta 2026, yayin da jirgin ke gudanar da wani aikin horo na yau da kullum. Bayan faɗuwarsa a wani filin jirgi, ya haddasa babbar gobarar ciyawa da ta bazu zuwa wani yanki mai faɗi, lamarin da ya tilasta kwashe wasu mazauna yankin tare da rufe wasu hanyoyi. Abin farin cikin shi ne jirgin bai faɗa kan wani gida ko mutum a ƙasa ba. Har yanzu hukumomi na gudanar da bincike domin gano musabbabin hatsarin, yayin da ba a bayyana sunayen sojin biyu, wato sojin guda biyu ba, saboda ana jiran sanar da iyalansu. Allah ya ji ƙansu da rahama in musulmai ne, baiwa iyalansu da abokan aikinsu haƙurin wannan rashi. Kamar yadda muke gani a cikin wannan hoto. To, dama dai ɗan taɓawa muka ce za mu yi, kuma da ɗan wannan rahoto ne za mu tsaya a nan, sai kuma mun sake haɗewa da ku a rahoto na gaba. Muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah.